Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko kafin mu fara bidiyon mu, don Allah in kai baƙo ne a wannan channel ɗin, ka danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai mun ɗora sabon bidiyon mu. Sannan kada ku manta da like, saboda shi zai ƙara muna ƙwarin gwiwa. Sannan kuma in kana da wata tambaya ko neman ƙarin bayani, sai ka yi mana comment. A yau bidiyon mu na yau zai yi magana ne akan yadda za ka gane wanda ya taɓa ma waya ko kuma wanda ya buɗe ta ko kuma wanda ya yi ƙoƙarin buɗe maka waya a yayin da ka ajiye ta. To abu na farko da za mu yi, za mu je kawai mu shiga wannan application ɗin kai tsaye. Za ka shiga nan cikin apps ɗinka, sai mu tayi kamar haka, sai mu zo nan misali. Yawwa, kun gan shi nan, gashi nan ɗin nan, Thief Catcher gashi nan. To sai mu shige shi kamar haka, sai mu jira ya buɗe. To in ka shigo shi zai nuno ma fuska kamar haka. Sannan kuma ku kula ga sunan shi nan, saboda in za ka yi downloading ɗin shi ga sunan shi nan kuma ga hoton shi nan. To sai ka zo kawai ka shiga wajen nan enable Thief Catcher, gashi nan, gashi nan ɗin nan haka, kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ma rubutu wannan kamar haka. Zai ce ma activating this administrator will allow the app Thief Catcher to perform the following operations. Wannan aikin da application ɗin zai wannan na ɗaya, ka gan shi nan, set password rules, control the length and character allowed in the screen lock and pins. Wannan dai yana dai da bayani dai abun da wannan shi abin da wannan ɗin zai yi application ɗin. Sai kuma na monitor screen unlock times, monitor the number of incorrect password type when unlocking the screen and lock the phone or erase all phone data if too many incorrect passwords are typed. A gaskiya wannan nan kuma abun da yake nufi, in mutum wannan ya yawanta wannan danna wannan password ɗin, duk da dai mutum ya ɗauka password ɗin sau ɗaya ya yi kuskure, to za a wannan shi application ɗin zai ɗauki hotonsa. Amma sannan kuma in mutum ya yawaita danna shi da yawa, yana iya jawo gaskiya matsala, saboda wannan zai iya wannan erasing ɗin duka datan ɗin waya kamar yadda suka ambata a nan. Zai iya goge wannan duka abubuwan da ke kan wayan. To a kai tsaye kawai in kana son wannan ka yi aiki da shi, kawai za ka taɓa nan active, sorry, sai ka shiga na wannan active device ɗin nan, gashi nan active this device administrator, sai ka shiga nan haka. Shikenan, yanzu ka zaunar da shi, ya riga ya zauna kenan. Kawai za ka fita kawai abunka. To yanzu kamar misali bari mu je mu gwada, bari mu sa wannan, gashi kamar haka. Yanzu da za mu yi wannan kuskure wajen cire password ɗinmu, za ga ya ɗauke mu hoto. Misali bari mu gwada kamar haka. Kaga ya ce wrong pin code. To bari mu cire yanzu, ga iske wannan ya ɗauki wannan hoton kuskuren da muka yi yanzu haka. Misali sai mu je kawai mu shiga, kaga wannan gashi nan, gashi nan ya nuno, ya ɗauka kenan kuskuren da. To haka za ka gane wanda ya taɓa maka waya, gashi nan kamar haka. To a wannan bidiyon namu nan za mu dakata. Kada ku manta da subscribe da kuma ku danna alamar ƙararrawa, ku like, sannan ku aje comment. A sannan kuma duk mai son wata tambaya zai iya yi muna. Mun gode.